Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
نعم.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
نعم. وأزلفت الجنة، aka kusanto da aljanna lilmuttaqina ga wanda suka mashi shayin Ubangiji, aka kusanto da ita a waje wanda yake gaira ba'idin, wanda ba manisanci daga gare su ba, za a kusanto da ita, za su ganta ƙuru-ƙuru. Haza, wannan abin da kuke gani shine abin da aka yi muku alkawari, aka yi alkawarinsa likulla awwabin, da dukkanin wanda yake mai komawa zuwa ga Allah, wanda ya zama ya mai da lamarinsa zuwa ga biyayya Allah, hafizin, kuma wanda yake mai kiyayewa da dokokin Ubangiji. Na'am.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Ya ce man hashiyar Rahman, wanda ya ji shayin Ubangiji bilgaibi, a fake, a ɓoye, waja a kuma ya zo bi kalbin munibin, da zuciya wadda take mai komawa zuwa ga Allah.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Ya ce za a ce da su muttaqina ɗin nan, masu shayin Ubangijin nan, udkhuluha, ku shige ta ita aljanna, bi salamin, wato kuna cikin aminci, kuna cikin aminci daga dukkanin wani tsoro. Zalika, wannan yinin wanda shiga ku aljanna ya tabbata a cikinsa, yawmal khulud, shine rana wadda take ta dawwama a cikin aljanna.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Lahum ma yasha'una fiha, duk abin da suke so ya tabbata gare su a cikinta, a cikin aljanna. Duk abin da suke buƙata suke so na jin daɗi ya tabbata gare su a cikin aljanna. Sai Allah ya ce wala daina mazid, ga kuma daɗi a gurinmu amsa abin da suke nema ko kuma suka aikata, Ubangiji zai ƙara musu daɗi. Shine can yake faɗa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Yawwa, bacin an ba su aljanna, an ba su dukkanin abin da suke muradi suke so, ma ya sha'una, sai kuma ziyada. Ziyada ɗin kuma kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi shine ganin Ubangiji. Yawwa, yadda ya tabbata cikin hadisi na ashabu sunan, idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, shikenan Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ce da su a kono alkawari da Ubangiji kuma yake so zai zartar musu. Sai ce ya Ubangiji, Ubangiji, yanzu ba ka nauye ma'auninmu ba, ka shigar da mu aljanna, ka sa fuskan mu ta yi haske, da Allah ba kai mana wannan ba. Shikenan fek shi fallawul hijaba, Ubangiji sai ya yaye musu hijabi, fa yanzuruna ilaihi, sai su duba kuma zuwa ga Ubangiji, sai su shuhudan Allah, Allah ya buɗe musu zatinsa. Shine a cikin nassin hadisin manzo Allah yake cewa fa wallahi ma a'tahumullahu shay'an ahabba ilaihi minan nazari ila wajhihi wala aqarra li a'yunihim aw kama qala alayhi salatu wassalam. Wallahi Allah bai ba su wani abu mafi daɗi da sanyayar idanunsu ba irin duba zuwa ga zatin Allah da Allah zai buɗe musu. Kaga wato ashe duba zuwa ga zatin Allah ya fi aljannar daɗi. Yadda za ga arifai suna kiran Zaka ji suna wani zubin in zaka ji sun faɗa aljanna, amma suna ibara da ita ba aljannan da ka sani ba, kamar shuhudin Allah. Yawwa, a buɗe ruhi ya dinga shuhudin lamarin Allah, sai ga suna ibara da wannan. Yawwa, can kamar da ke cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatul khuldi. Kaga akwai wanda suke cewa ba wai aljanna da ka sani ake faɗa ba, aljanna ce ta shuhudi. Yawwa, wanda ya zo ke tare da shi kuma ya bi shi akan lamarinsa, sai Allah ya buɗe masa wannan aljanna ta shuhudi, shine ganin zatin Allah. Allah sanya mu cikin su. Na'am.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Wa kam ahlakna qablahum min qarni, da yawa muka halattar da karnuka gabaninsu, su ne al'ummatai na kafirai, muka halakar da su. Hum ashaddu minhum badashan, wanda su ne mafi ƙarfi daga gare su, su ƙuraishu. Fa naqabu, ya zamo sun yi bincike fil biladi a cikin garuruwa, ma'ana sun yawata, sun kikkiwaya a cikin garuruwa. Hal min mahisin, ko akwai mabauɗa gare su daga mutuwa? Duk da irin yawon da suke ba samu mabuɗa daga mutuwa ba, da mutuwa ta zo sai da ta tafi da su. Na'am.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Inna fi zalika, hakika a cikin wayannan abubuwan da aka ambata, lizikira, akwai izina, liman kana lahu qalbun, ga amma fa ga wanda yake da hankali, wanda yake da hankali, aw alqal sam'a, ko kuma wanda yake sauraron gargaɗin da ake yi masa, wa huwa shahidun, alhalin yana mai mahalarcin zuciya, gashi yana sauraro kuma zuciyarsa kuma tana cikin halin huduri. Shine za ka ji da yawa daga cikin su RFI suna cewa shi huduri, wato akwai huduri wanda za ga shi kawai me da kunnen nasa yake sauraro, amma kuma bai shagaltu zuwa ga abin ba. Shine huduri na ammawa kenan, wanda za ga shi kawai hudurinsa a iya zahirinsa ne, an ce yi yi, an ce bari na bari, yana jin wa'azin daga shi wanda yake karanta, shi mai wa'azin. Akwai kuma wanda su kuma za ga keɓantattu ne, a'a, su hudurinsu idan ka zo ka nemi musu gargaɗi, to sai misalin kana karanta musu alƙur'ani, to sai su dinga jin hudurin cewa abin yana towa daga hadara ne. Yawwa, kai mai wa'azin a zuciyarsu ba kai suke saurare ba, ji suke kawai Allah ne musu gargaɗi, za ga abin da suke ji kenan. Akwai kuma wanda gabaki ɗin su kuma hudurin nasu gabaki ɗin sun ƙarar da kansu ne gabaki ɗin jin abin suke daga Allah. Yawwa, to Allah, na'am, muje.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Walaƙad khalaqna samawati wal arda, haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sammai da ƙasai, fi sittata ayyamin, a cikin kwatancin kwana 6. Shine nan shi fasir yake cewa farkon ta Lahadi zuwa ranar Juma'a ne. Yawwa, wa ma masana min lugubin, ai babu wata wahala da ta shafe mu, in ji Allah. Wannan raddi ne ga su Yahudu da suke faɗa, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake faɗa cewa wai Ubangiji tabaraka wa ta'ala abin da ya sa ba a cikin halittar sammai da ƙasai a cikin kwatancin kwana 6 da abin da yake tsakaninsu aka ɗauke Asabar, wai Allah ai hutawa yi a wannan ranar. Su abin da suke faɗa kenan. To Ubangiji ya tsarkaka gabarin wannan mummunar aƙidar tasu ta Yahudu. To shine Allah ya faɗi wannan dan raddi gare su, ake cewa shi lamarin Ubangiji kun fekuni ne dan ya nuna wa halittarsa ne sannu sannu. Yawwa, amma a gurin Allah da halitta al'arshi da halittar abin da yake tsakanin sammai da ƙasai da halittar ƙuda da halittar kiyashi, ai shi na ma'amuru iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun ne, kun fayakun ne.
In dai irada ta nufi abin, abin kawai sai ya kasance. To wannan raddi ne ga su Yahuda akan haka. Na'am.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبه.
Yake cewa fasbir, don haka ya Rasulallahi ka yi haƙuri, alama ya ƙuluna, absa abin da su kafaran Maka suke faɗa, na su ne Yahudu da kuma wasunsu. Yawwa, ka yi haƙuri akan abin da suke faɗa su Yahudu da wasunsu na shabbaha Ubangiji da suke yi da abin da bai dace ba, da kuma ƙaryace-ƙaryace da suke yi. Wato kaga shi ne daman shi na Allah damuwarsa akan an taɓa Allah ne, damuwarsa baya yi akan an taɓa zatin jikinsa. Wannan shine al'adar bayan Allah wanda suka yi wurasarsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za ga damuwarsu dan an taɓa zatin jikinsu ba. Kaga nan wajen Ubangiji sai yake ba manzon Allah haƙuri akan abin da su Yahudu suke faɗa na taɓa zatin Allah da suka yi, saboda a nan ne damuwa take. A nan ne in sun faɗa shugaba sallallahu alaihi wasallama, shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah yake rarrashinsa. Saboda in zatinsa aka taɓa shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan Allah zai kawo, Allah ne, Allah ba zai bari ba. Idan ku aka taɓa Allah, to a nan za ga damuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama. To haka kuma bayan Allah za ga yawanci haka suke. Yawa, kada ka zamo in an taɓa zatinka to a nan ne za a ga fushinka, a nan ne za a ga damuwarka. A'a, idan an taɓa ka, ka yi haƙuri, ka ga cewa damun ka cancanta a yi ma haka, siffarka ce. Idan an zage ka, an kyare ka, ka ga siffarka ce. Amma an taɓa Allah, to a nan ne kuma za a ga babu sauƙi. Ba ka ga a cikin Uhudu, ka ga Abu Sufiyana da ya zo bacin yaƙi ya lafa, yake cewa afil qaumi Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Manzala sai ya ce la tujibuhu, kada ku amsa masa. Shin akwai shugaba? Ya tambayi shugaba afil qaumi afil qaumi afil qaumi afil qaumi Ibn al-Khattab, shi ma aka ce kada ku amsa masa. Ya tambayi sai na Abubakar, shi ma aka ce, manzo Allah ya ce la tujibuhu. Sai yake cewa amma haula'i kad halaku ko huliku, duk wa'annan da na faɗa ayi sun rasu sun tafi. Manzo Allah dai sai ya ce kada amsa masa. Can sai ya ce ubal hubal, sai ya faɗi sunan banki, sunan gunki. Sai manzo Allah nan kuma sai ya ce ajibuhu, ku amsa masa. Kun gana an haɗa Allah da wani abu nan ba a masamaha ba. Amma da ya faɗi wannan janabi mai girma, manzo Allah sai ya ce ku amsa masa. Amma yana faɗar Allah sai ya ce ajibuhu. To haka ake so kai ma ka zama, kada ka zamo damuwarka a kanka ne, ya zamo damuwarka in an taɓa Allah, in an taɓa annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, wasabbih, dan haka bihamdi rabbaka, ka tsarkake Ubangijinka kana mai cuɗanya tsarkakewar da godiya da Ubangijinka. Ma'ana salli, ka yi sallah kana mai yin godiya ga Ubangiji. Qabla dulu'i shamsi, kamun bullowar rana. Yace ai salatu subhi ita ce sallah asubahi. Wa qabla al-ghurubi, da kuma kafin faduwar rana, ita ce sallar azhur da kuma sallar la'asar. Wa min al-layli.
ومن الليل فسبحه وإدبار السجود.
Haka nan fasabbihu, ma'ana ka yi sallar isha'aini min al-layli da daddare. Yawa, ita ce sallar magarba da sallar isha. Wa adbaru sujudi, da kuma bayan salloli, shine sunnoni wanda suke ababen sunnantawa. Yawa, to a nan ko dai ya zama mujazi na an yi idlaqin juzu'in sallah alal kulli, ko kuma ya zama haƙiƙi. Tunda ita sallah ɗin ai ana kiranta daman gaji ma sabbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sabhatu duha, ana kiranta da tasbihi, ko kuma a ya zama ɗin tasbihin ake nufi ba ita sallah ake nufi ba, kowanne zai iya zama haka.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب.
Ya ce wastami, ka yi sauraro a ranar da mai kira yake yin kira, min makanin ƙaribin, daga bigire wanda yake makusanci.
يوم يسمعون السمع ذلك يوم الخلود.
Yauma, a ranar da halitta ga baki ɗinsu suke jutsawa bilhaƙi da gaskiya, shine wato busa ta biyu da Israfil zai yi. Zalika, ai wannan zalika, wannan lokaci na yin wannan kira, yawmul khulud, shine lokacin fitowa daga cikin kabarurruka.
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
Inna nahyu nuhyi, haƙiƙa mu ne muke rayarwa, in ji Allah, wani mitu kuma muke kashewa, wa ilainal masir, kuma haka nan komawa ta tabbata zuwa gare mu.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
Yawma tashaqqaqul ardu, a ranar da ƙasa za ta tsage gare su, za ta tsatsage, sira'an, ai suna fitowa suna masu gaggawa. Zalika hasharun, wannan taro ne alaina yasir, mai sauƙi ne a gurinmu. Yawwa, mai sauƙi ne ranar da duk za a tara halitta ga baki ɗaya, kowa zai fito daga cikin kabari, kuma za a nufi mahasha. Yawwa, kowa zai taru da mutum da aljan, kowa da dabbobi za a taru. Allah samu dace.
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Nana alama bima yaquluna, mu ne mafi masana da abin da su kafiran Maka suke faɗa. Wa ma anta alaihim bijabbar, ya rasulullahi, kai ba mai tilasta musu ba ne akan imani. Fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, kai dai ka ci gaba da yin gargaɗin wanda yake tsoron narkona bil qur'ani da alqur'ani, su ne muminai. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim.
والذاريات ذروا.
Na'am.
فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا.
Innama.
إنما توعدون لصادق.
Wazariyati zarwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da isaku wanda suke sheƙe ƙasa sheƙewa da wani tama, falhamilati wiƙira, haka nan da giragizai wanda suke ɗauke da nauyi na ruwa, faljariyati, haka nan da shine asufunu, jirage wanda suke gudana akan fuskar ruwa, akan ruwa yusuran cikin sauƙi, falmuqassimati amra, haka nan Ubangiji ya yi rantsuwa da malaluku da suke rarraba arziki. Yawwa, suke raba ruwan sama ne, abubuwa na arzikai, kowane mala'ika da abin da Ubangiji ya sanya a hannunsa, duk Allah ya yi rantsuwa da su. Ko kuwa Ubangiji ya yi rantsuwa da wayannan abubuwan ne saboda akwai dilala a cikinsu wanda suke nuna girman ƙudurar Ubangiji, wayannan abubuwan. Yawwa, ko ku a'a, kamar da malamai suka faɗa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa ne da kansa, ma'ana Ubangijin wanda ya wayannan abubuwan. Inna ma tu aduna, ai abin da aka yi muku alkawarinsa na sha'anin tashin alkiyama da waninsa, la sadiqun, alkawari ne na gaskiya. Na'am.
وإن الدين لواقع.
Wa inna dina, haƙiƙa sakamako kuma bayan hisabi, lawaƙin, wannan shi ma mai afkuwa ne.
والسماء ذات الحبك.
Ya ce Allah ya rantsuwa da sama ma'abuciyar tafarkai. Na'am.
إنكم لفي خلق مختلف.
Ya ce haƙiƙa ku mutanen Maka a cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma Alƙur'ani, lalle kuna cikin faɗi wanda yake mai sassaɓawa. Yawa, kuna sassaɓawa, wani lokacin ku dangana sihiri ga wannan janabi mai girma, wani lokacin kuma ku faɗi kahana da sauransu.
Na'am.
يؤفك عنه من أفك.
Yace ana juyar yufaku anhu man ufika, wanda aka juyar da shi ga barin shari'a a cikin ilimin Allah, to shi ake juyarwa ga barin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma Alƙur'ani.
قتل الخراصون.
An tsinewa maƙaryata, su ne wa'annan da suke dangana abin da bai dace ba, ƙaryace-ƙaryace a janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu yin ƙarya na wataran su ce su dangana masa kahana, wataran su dangana masa halin taɓanka, wataran su dangana wato sha'anin sihiri ga wannan janabi ko kuma zuwa ga Alƙur'ani. To an tsine musu, su ne maƙaryata kenan. Na'am.
الذين هم في غمرة ساهون.
Wa'annan da suka kasance a cikin tsananin jahilci, sahuna kuma marabkana gabarin lahira.
يسألون أيان يوم الدين.
Ya ce suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya kuma wadda take kamar ta istihza'i, wai yaushe ne ranar sakamakon nan?
يوم هم على النار يفتنون.
Yake na ranar sakamako shine ranar da su ake azabta su a wuta.
ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Za a ce musu zuƙu fitnatakun, ku ɗanɗani wannan azabar taku, hadha ta'diba, wannan azabtawar, allazi kuntum bihi tasta'jiluna, wanda kuke neman gaggawan zuwansa.
إن المتقين في جنات وعيون.
Yace haƙiƙa su ka almuttaqina, wanda suke masu shayin Ubangiji, sun kasance a cikin aljannatai wa uyunin, da kuma wato idanuwan ruwa yawa na aljanna.
خالدين ما آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Akhizina duk. Akhizina, halin kasancewarsu masu riƙo ne da abin da Ubangiji ya ba su na sakamako. Innahum, haƙiƙa su sun kasance qabla zalika, kafin shigar su aljanna, musinina, masu kyautatawa ne tun a nan duniya.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Duk da siffarsu ce bayan kyautatawarsa da suke yi tun a nan duniya, kuma sun kasance kaɗan ne suke yin bacci da daddare, baccinsu a cikin dare ya karanta. Na'am.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Kuma a lokacin sahur su yastaghfiruna, suna neman gafarar Ubangiji, suna cewa Allahumma ghfir lana, Allahumma ghfir lana. Wannan shine siffar su wa'annan muttaqina. Ga su da daddare baccin su ya karanta, abinda suke shagalta da shi bayan da farko ya siffarsa ta farko da ya faɗa musinina, masu kyautatawa ne tun a nan duniya gurin ɗa'ar Allah. Sai kuma gashi kuma kaɗan ne baccinsu, kaɗan ne da daddare. Yawa wanda daman a cikin dare kuma ba abin da suke in ba cikin shagaltuwarsu da Allah da bauta Allah da salloli ba. Shine can kaga mafarkin da Abdullahi bin Umar ya ko a cikin sahihi yake ga ita sai da Hafsa, sai da Hafsa take ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi mafarki sai sun mala'iku sun tafi da shi su biyu, sun tafi da shi hanyar wuta. Da ya je wuta ya ga wuta sai ya firgita. Shikenan har ya ga wasu mazaje a cikin wutar wanda shi Abdullahi bin Umar ya san su. Sai ya haɗu da wani mala'ika na cewa lamtura lamtura, ma'ana kar a damu, kar a raurawa. Shikenan da safe da ya tashi shi Abdullahi bin Umara sai yake gaya wa ‘yar uwarsa sai da Hafsa mai ɗakin manzala, ta kuma sai take ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shine shugaba ke cewa law kana yusalli min al-laili, ina ma dai Abdullahi bin Umar yana yin sallah da daddare. To shine ce fa kana la yanamu min al-laili illa qalila. Tun daga sannan da ya wannan ruwa Abdullahi bin Umar baya yin bacci da daddare, sai dan kaɗan yake yin bacci. To haka bayan Allah suke da daddare kuma shikenan sai a zauna kuma a ta ibada, ba a zauna a ta hira ba. Yawwa.
Sai kuma siffarsu ta gaba kuma wa bil asharuhum yastaghfiruna, lokacin sahur kuma za su ta neman gafara gurin Ubangiji. Na'am.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Siffar su dai muttaqina din da Allah siffanta su, haka nan akwai haƙƙi, akwai rabu fi amwalihim a cikin dukiyoyinsu lissa'ili ga wanda ya zo nema, shine wanda ya zo yake nema ya ce a bashi, wal maharumi da wanda ma aka tsare shi ga barin roƙon saboda kamewarsa baya yin roƙon, to duk wa'annan yana da haƙƙi a cikin dukiyoyinsu. Yawa shi roƙo idan mutum ya duba cikin shari'a zai ga shari'a ta zargi roƙo, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzala yana cewa la yazalu rajulu yas'alu hatta ya'ti yawmal qiyamati wa ma fi wajhihi muz'atal hamin, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Mutum ba zai gushe ba yana ta roƙo, yana ta roƙo har sai ya zo ran tashin alkiyama ga baki ɗin fuskarsa babu nama, ga baki ɗaya duk ya yage mutuncinsa ya bayar ga baki ɗaya, in dai mutum zai yana roƙo. To amma kai kuma, kai da aka zo gurinka aka nema aka roƙa, to kai kuma bayar. Dan yana faɗa da cewa ruddu sa'ila walau bi zulfin, idan mai roƙo ya zo nema gurinka to kai ba shi, ko da ko fato ne. Yana ce kuma wuɗi sa'ila walau ja'a ala farsin, ka ba wa mai nema wanda ya zo kaga yana cikin halin nema ba shi, ko da ya zo akan doki ka gan shi da wata shiga mai kyau, in dai nema ɗin ba shi. Yawa to shi sa shi kai da kake ne, kai an zo nema gurinka kada ka kyara mutum, idan babu shi ne to ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, kallon mutum to babu. Kai kuma idan ya dace ka yi roƙo, shi mutum shi ne masanin kansa. Yawa akwai wanda shari'a take buƙatuwa za su iya roƙon, to amma shi kansa in za a yi roƙon kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, kaga wani yake tambayar manzon Allah, ya Rasulullahi as'alu, shin zan iya yin roƙo? Sai ya ce iza kunta sa'ilan labudda fas'al salihina, idan ya zama babu makawa sai ka yi roƙon, to tambayi mutanen kirki, nemi mutumin kirki sai ka roƙe shi, wanda ba zai tozarta ka ba, wanda ya san mutuncinka, ko kuma malamai sun da cewa ko kuma hukuma wanda dama arzikin al'umma a hannunsu yake. Yawwa domin wani za ka ga ya kai munzalin da za a bashi, amma kuma saboda kamewarsa ba za a fahimci cewa ba shi da shi ba. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, laysal miskinu allazi tarudduhu luqmatu wal luqmatani aw tamratu wat tamratani. Shi miskini ba shine wanda zai zo yana allazi wahidan a bashi dabino ɗaya ko dabino biyu ba, a ba shine miskini ba. Miskini shine wanda yana cikin halin buƙata amma ba zai iya bayyanawa ba, mutane ba za su gane shi ba, wannan shine miskini. To kai in kaga haka sai ka bayar, sai ka taimaka masa. Na'am.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Ya ce wa fil arabi, haka nan a cikin ƙasa da abin da ƙasa ta tattare na tsaunuka da irin koguna da Allah ya a cikin ƙasa da bishiyoyi da tsirrai da waninsu ma abubuwan da Allah ya tattare a cikin ƙasa da ba a san su ba, ayatun, akwai ayoyi wanda suke dalala akan ƙudurar Ubangiji da kuma wahadaniyarsa, amma gaba limuƙinina sai su za su fahimci haka. Na'am.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Haka nan akwai ayoyi wanda suke dalala akan girman ƙudurar Ubangiji fi anfusikum, a cikin kawunanku. Yawwa idan ka duba kanka, ayoyin da suka tattara da kai wanda suke dalala akan wahdaniyar Ubangiji ba za su kirgu ba. Shi yasa shi mutum da'iman kullum abin da ake noma ya dinga izina da irin ayoyin da suke gudana a tare da shi. Yawwa sirayani qayyumi ta kafi kulli shay'in, ko a cikin komai akwai aya da take dalala akan wahdaniyar Ubangiji. Amma kuma sai ga muƙini shi zai fahimta haka. Afala tubsiruna, yanzu ba za ku gane wannan ba? Na'am.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Haka nan akwai arzikinku fi sama'i a cikin sama, wa ma tu'aduna, da abin da aka muku alkawari na sakamako. Ma'ana shi ma ya tabbata abin rubutawa ne a sama.
Na'am.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Fa rabbis sama'i wal ardi, rantsuwa da ubangijin sama da ƙasa. Ma'ana ina rantsuwa da ubangijin sama da ƙasa, in ji Allah. Innahu, haƙiƙa abin da muka yi muku alƙawarinsa, la haqqun, lalle matabbaci ne. Mislama annakum tantiquna, irin yadda kuke yin furuci, irin yadda kuke yin magana, irin yadda kuke ganin maganarku, kuke yin magana take fita gare ku, ba kwa kokonto a cikinta, to haka nan shi ma abin da aka yi muku alkawari matabbaci ne. Hal'ataka.
هل أتيك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
In ce ya Rasulallah, a nan duk Ubangiji yana rarrashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama akan abin da su kafaran Maka suka yi. Shine ya ce haƙiƙa ya Rasulallah, labarin baƙin nan na Annabi Ibrahim ababen girmamawa ya zo maka.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون.
Izdakhalu alaihi, a yayin da suka shiga gare shi, faƙalu salama, suka ce salam, ma'amanin sallumu salama, muna yin sallama. Ƙala salam, shi ma ya ce musu salam, ƙaumun munkaruna, ma'ana ya ce muku wa'annan mutane ne wanda ba mu san su ba, ai la na'rifuhum. Na'am.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Faraga, sai ya zama ya juya zuwa ga ahalinsa sirran a ɓoye, sai ya zo da ɗan maraƙi wanda yake saminan babba, shine mai mai. Na mujin.
فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟
Faƙarrabu, sai kusanto da shi zuwa gare su. Ƙala, ya ce ala takuluna, yanzu ba za ku ba ƙwace ba? Falam yujibu, ba su amsa masa ba.
فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Fa awjasa minhum khifa, shikenan sai ya ɓoye shayi minhum daga gare su a cikin ransa. Ya ga baƙi sun zo, ya bijirar musu da abinci kuma gashi ba su ci ba. Ƙalu la takhaf, sai suka ce kada ka yi shayi. Yawwa, inna rusul rabbika, mu ma'aikan Ubangijinka ne. Wa basharuhu, suka yi masa bishara gubi gulamin alimu, da wani yaro wanda yake ma'abocin sani da yawa, shine Annabi Ishaq. Fa aqbalat.
فأقبلت امرأته في سرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Shikenan sai matarsa ta fuskanto, ita ce Saratu, fi sarratin, a cikin kururuwa. Fasakkatu wajaha, sai ta dan mari fuskarta, irin al'adar yadda mata suke idan wani abu ya ba su al'ajabi. Wa ta ce a juzin, tsohuwa wadda take a ƙimin mara haihuwa, shekara kusan 100, ga mijinta shi ma ya zaci wajen shekara 100, tana mamakin wannan. Na'am.
قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Sai su mala'ikun nan suka ce haka nan Ubangijinki ya hukunta. Yawwa, haka Ubangijinki ya hukunta. Innahu, haƙiƙa shi Allah, huwal hakimu, shine gwani a cikin aikinsa, shine yake ajiye lamari inda ya dace. Alimun al'alimu, kuma wanda yake masani da halittarsa.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Yake nan sai ya ce to ku kuma me sha'aninku ayyuhal mursaluna, ku wa'annan ma'aika? Na'am.
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Iqalu, suka ce inna ursilna, haƙiƙa mu an aike mu ne ila qaumin mujrimin, zuwa wasu mutane wanda suka kafirai, su ne mutanen Annabi Lut.
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Domin mu aikan musu da hijaratun, duwatsu, min ɗinin, na yumɓu, wanda yake abin dafawa da wuta.
Musawwamata.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Abin yi wa alama, kowane dutse abin yi wa alama a gurin Ubangijinka, ma'ana akwai sunan wanda za a jefa wa shi wannan dutsen. Lil musrifina, ga wanda suka masu barna, su ne wanda suke masu zuwa wa maza. Na'am.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Allah ya ce sai muka fitar da wanda ya zamo a cikin ita alƙaryar nan minal muminina, daga muminai.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Ba mu samu wani gida a cikinta ba in ban da gida ƙwaya ɗaya na musulmai, shine Annabi Ludu da ‘ya'yansa mata. Na'am.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Ya ce wata rakana fiha aya, muka wanzar da alama fiha a cikin ita wannan alƙarya, lillazina yakhafuna al'azaba, ga wanda suke shayin azaba al'alima, azaba wadda take mai raɗaɗi. Haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. Yawwa, shi yasa za ga a gurin kamar shi Imamu Maluku cewa wanda yake aiki irin aikin mutanen Annabi Ludu, to shi da wanda ya yi da wanda aka yi wa ɗin duk shi a gurinsa jefe su za a yi. Yawwa, shi a gurinsa jefe su za a yi. Shi kuma kamar gurin su Imamu Shafi'i ne da Imamu Ahmad, su a gurinsu sai suka sanya hukuncin kamar mai zina ne, kamar hukuncin mai zina ne. Yawwa, idan musuni ne shi, shi kenan sai a yi masa hukuncin zina. Idan kuma ba musuni ba ne, shi kenan sai a yi masa bulala, kuma sai a je a yi masa a je can a ɗaure shi. Yawwa, sabanin shi kuma Abu Hanifa, shi kuma a gurin sai ya ce ba za a masa wannan hukuncin ba, za a shi hukuma za ta duba iya laifinsa, a di masa ta a tsoratar da shi, a yi masa hukunci amma ba haddi ba. Na'am.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Yake cewa wa fi Musa, a cikin kissar Annabi Musa akwai izina a ciki. Iz arsalnahu, a yayin da muka aike shi, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, bisultanin, tare da hujja, mubinin, mabayyaniya.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Ya ce fatawalla, don haka Fir'auna sai ya juya gabarin yin imani, bi rukunihi, tare da rundunarsa. Waƙala, ya ce da Annabi Musa, sahirin au majnun, ya ce ai mai sihiri ne ko au majnunin, ko kuma mai halin taɓin kane.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Allah ya ce sai muka kama shi, fa nabaznahum, da shi da jama'ar tasa muka jefa su fil yammi, a cikin ruwa, shikenan suka nitse. Wa huwa, shi Fir'auna, mulimin, yana abin zargi.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Wa fi adin, haka nan a cikin halakar da Adawa shi ma akwai izina, akwai aya. Iz arsalna alaihim arriha laqima, yayin da muka aika musu da iska wadda take ba kararar iska, wadda babu alheri a cikinta.
وما تركوا من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Ya ce ita iskar da aka aika musu ba ta barin komai da ta zo gare shi face ta sanya shi kai ka ce da diddigaggen abu. Yawwa, abu ratatattakakke. Shi ne a cikin hadisi manzo Allah yake cewa nusirtu bis saba uhlikat adin bid daburi, an taimake ni akan ahzabu da iskar saba, su kuma Adawa iskar dabura Allah ya aika musu. Yawwa, duk ta halakar da su. Na'am.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Haka nan a cikin halakar da Samudawa ma, mutanen Annabi Salihu, shi ma akwai izina a ciki. Izqila lahum, a yayin da aka ce da su bayan sun soke taguwa, tamatta'u, ku dan ji daɗi, hatta hina, har zuwa wani ɗan lokaci.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Fa'ato sai suka yi girman kai an amrin rabbihin gabarin umarnin ubangijinsu. Fa ahzadhum sa'iqatu, dan haka sai tsawa ta kama su. Yawwa, dama an ce tamatta'u fi darukum salasata ayyamin, shikenan bayan kwana uku shikenan sai tsawa ta kama su, wa hum yanzuruna, da halin suna gani da rana. Na'am.
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Famastata'u min qiyam, ba su sami ikon tashi ba a yayin zuwan azaban. Fa asbahu fi darihim jasimina, sai ga su kawai a dukurkushe. Wa ma kanu muntasirina, ba su zama kuma ababen taimaka ba.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Na'am. Ya ce wa ƙaumu Nuhin, da mutanen annabi Nuhu, min ƙabalu, kafin halakar da wa'annan wa'anda aka ambata, su ma duk akwai izina a cikin kissarsu. Innahum haƙiƙa kanu sun kasance ƙauman fasiki, da mutane ne wanda suke fasikai.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Wasama'a banainaha, ice sama in ji Ubangiji mun gina ta bi aidin da ƙarfi, yawwa, ba tare da wasu ɗaukowa ba, yawwa, ƙarfin Allah ne. Na'am. Wa inna lamusi'una, haƙiƙa mu masu iko ne. Na'am.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Allah ya ce ita kuma ƙasa farashinaha mun shimfiɗa ta, fa ni'mal mahiduna, ma dalla da mu masu shimfiɗawa. Duk wannan Allah yana jam'i ne zuwa gare shi, kasancewa ga Allah fa duk shi yake da iko, shi ya wa'annan abubuwa. Kulli shay'in.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Yace ga kowane abu kuma Allah ya ce mun halicce shi bibbiyu, komai mun halicce shi bibbiyu, ga namiji ga mace, ga sama ga ƙasa, ga rana ga wuta, ga wata, ga tsauni tudu kenan, ga kuma kwari, ga sanyi ga zafi, ga zaƙi ga ɗaci, ga haske ga duhu. Komai Allah ya halicce shi bibbiyu bibbiyu bibbiyu. La'allakum tazakkaruna, ko cewa ku za ku wa'azantu, ku san cewa mahalicin wayannan abubuwan bibbiyu shi ne wanda ya cancanta da ku bauta masa. Na'am.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Don haka ku yi gudu, ku gaggauta komawa shine zuwa ga Allah, ku yi gudu zuwa ga Allah. Yawwa, ma'ana zuwa ku gaggawa zuwa ga sakamakonsa, ku gudu daga hukubarsa zuwa ga sakamakonsa, shine ku bi shi, kada ku saba masa, ku yi gudu zuwa ga Allah. Shine sai ke cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum, sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard, inni lakum minhu nazirun mubin. Haƙiƙa ne mai gargaɗi ne, ina muku gargaɗi ga azabar Ubangiji, gargaɗi wanda yake mabayyani.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Kada ku sanya wani ilahan akhara tare da Ubangiji, kar ku tare ya Allah da wani abu, kada ku sai ɗauko wani iyayen giji ku haɗa shi da Allah. Haƙiƙa ni mai gargaɗi ne, ina muku gargaɗin azabar Ubangiji, gargaɗi wanda yake mabayyani.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Ya ce haka nan ma a talladin babu wani manzo da yake zuwa wa'annan da suke gabaninsu face sun ce masa, ko dai su ce mai sihiri ne ko kuma su ce masa mahaukaci ne. Subhanallah. Haka can suke yi, irin yadda suke gaggaya wa annabawan da suka gabata, haka irin wannan abin suke zuwa suke raba shi zuwa wannan janabi mai girma, janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أتواصوا به بل هم قوم
Shine Allah ya ce atawa saubi wasisi ce ne ya suke yi da shi ne? Istifhami ne ba ma'anar korewa, ma'ana ai ba wasisi ce ne ya suke yi da shi ba da wannan faɗin. Balhum, bari dai cewa su ƙaumin ɗaguna, mutane ne wanda suka ƙetare iyaka gurin saɓon Allah.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Don haka fata walla anhu, ka buji daga barin su ya Rasulallah, fama anta bi malum, kai ba abin zargi ba ne a kansu.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Wa zakir, ka ci gaba da yin gargaɗi gare su, fa inna zikira, haƙiƙa shi gargaɗi, tanfa'ul mu'minina, tana amfanar waɗanda suke muminai.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am, Allah ya ce wa ma halaqatul jinna wal ins, ban halacci aljanu da mutane ba illa liya'buduni, na halicce su ne don su bauta min. Yawwa, shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi ka ne don bauta. Yawwa, kuma abin da ake so ka siffanci da siffarka ta ubudiyya, shi kuma Allah ka bashi siffarsa ta rububiyya. Kai kuma ka siffanta da siffarka ta abdu, cewa kai bawa ne makaskanci a gaban Allah, shi kuma Allah dukkanin ƙasaita da jalala da girma ka bashi shi kuma martabarsa ta uluhiyya da rububiyya. Yawwa, kai siffarka kenan. Yawwa, shi yasa yake cewa wannan kuma cewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala faɗinsa da yake cewa wa ma halaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, ba rashin bautar kafare ba yana kora wannan ba ne, domin da yawa za ka iya niyyar ka abu ne ka samar da shi don kaza, kuma sai ka yin amfani da shi gurin wannan kaza ɗin. Ala taƙadishi, yanzu misali biro ne, za ka iya samo biro don ka yi rubutu da shi, kuma da yawa ba za ka yi rubutun da shi ba. Yawa, to ko da kaga kafirai sun zo su kuma ba su bauta wa Allah ba, to amma a haƙiƙa dai an halicce su ne don bauta. Yawa, in ka saba ka kauce, to wannan kai dai ka kauce ne, kuma Allah kuma shi ya san yadda zai da kai. Ka kauce gabarin hanyar Allah, hanyar gaskiya. Yawwa, amma shi mutum da aljan an halicce ka ne kawai don bauta, kai abdu ne. Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Ma uridu minhum min rizqin, bana neman wani arziki gare ni ko ga kawunansu. Wa ma uridu, haka nan bana nufin an yad'imuni, su ciyar da ni.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Haƙiƙa Ubangiji shine ar-razzaqu, shine mai azartawa, zulku wata ma'abocin ƙarfi wanda yake mai tsananin ƙarfi.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Yake cewa haƙiƙa rabo na azaba ya tabbata ga wa'annan da suka zalunci kawunansu ta hanyar kafircewa Allah. Irin kwatancin rabon a sahabiyun su ne wa'anda aka halakar a gabaninsu. Fala yasta'jilun, dan haka kada su nemi gaggawan zuwar azaba.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Tsananin azaba ya tabbata lillazina kafaru, ga wannan da suka kafircewa Ubangiji, min yawmihim allazi yu'adu, ayinin su wannan yu'adun da aka musu alƙawari. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidin madalafa. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. قال أن وسيلة قال شو كرامة كجبن لمرم. الله كتريم، الله كيام ya mana bukatunmu, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Abinda muka yi daidai, Ubangiji Allah ka ba mu alherin gaba ɗaya.
Da ko muka faɗa ba daidai ba, Allah kai mana gafara, Allah gafarta mana, gafarta iyayenmu, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Allah ɗifi 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Fatiha da salatul fati. Ya Rasulullah. Alhamdulillah.